Ba ne kashi na 10. Ya ɗago da kanshi, jajayen idanun shi sun kaɗa sun yi jajir, jijiyoyin kanshi sun fito. Ya kalli Abba da jajayen idanun shi, ya wani irin ihu, ya nuna mai hannu tare da cewa, "Stop beating her, mugu kawai." Cikin kashi na 9 inda muka kwana kenan, littafin da ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar tamu, wato Maman Abdulshukur, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Samira, 'yar mutan Kano mai kayan daɗi. To alhamdulillah. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken In Bani. A halin yanzu mun fara shiga cikin labarin kenan. To mai kuke tunani zai faru? Yayi magana yana ƙara ƙanƙame ta a jikin shi sosai da sosai, yana kuka kamar yadda take kuka, tana neman fisge jikinta daga nashi, don wani bala'i ma yake ƙara jefa ta a zuciya. Faruk ya zo zai wuce, Abba ya damƙo, zai wuce, Abba ya damƙo Adil. Abba ya sauri riko shi cikin tsananin ɓacin rai ba tare da ya ce komai ba, daidai lokacin da Hamida ta fisge jikinta daga na Adil tana kuka sosai. Da ƙarfi ta ture shi tana kuka ta ce, "Stop touching me." Ta juya cikin tsananin tashin hankali ta tsugunna ƙasa, gwiwoyinta a ƙasa, ta sa hannayenta ta haɗa biyu cikin kuka, bakinta na rawa ta ce, "Abba, dan Allah mama." Ta kira sunan mama da jikinta yi wani irin mugun sanyi, idanunta sun yi jajir, tana kallon Hamida ta ce, "Mama, please, please, please." Ta ma kasa magana tsabagen yadda zuciyar take bugawa. Ta juya ta kalli kaka wadda ta ɗage mata gira, wani mugun kallo take mata, ta ce, "Kaka, da Allah ki yi haƙuri, ban san ya biyo ni ba." Cikin tsananin fushi mama ta fisgo ta tsaye tana wani irin daka mata tsawa haɗi da zabga mata lafiyayyen mare. Za ta yi mata na biyu kenan. Adil ya jawo ta da ƙarfi har sai da mama ta kusa faɗuwa. Ya biyo ta, ya jawo ta, ya ɓoye ta a bayan shi, duk da yadda take faɗa da shi akan ya sake ta, amma ya ƙi sake mata hannu, yana riƙe da ita gam. Mama ta sake baki tana kallon ikon Allah yadda ya ke riƙe da Hamida da ƙarfi, yana ɓoye ta a bayan shi kamar wani mijinta. Cikin tsananin fushi Faruk ya kan Adil. Abba ya yi wani irin daka mai tsawa tare da cewa, "Kar ka kuskura ka taɓa ɗan mutane Umar, kar ka kuskura ka yi kisa a gidana. ‘Yarmu ita ce ta nuna masa gidan nan, ita ta shigo da shi da kanta." Cikin tsananin fushi da ƙunar rai kaka da tuntuni ba ta yi magana ba ta nuna Hamida da take kuka sosai tana tsugunne. Adil a tsugunne a gefenta yana kuka yana leƙa fuskarta kamar wani yaro ɗan ɗan yaya. Ta ce, "Hamida, kin cuce mu, kin cuci kanki, ba mu kika cuta ba, kanki kika yi wa. Inda kin san aure kike so da kin faɗa mana an haɗa bikinki da na Ayusha tuni. Kullum sai munafurci kina so sunnar da kai, wai ke a dole mai tsoron mutane, ke a dole ustaziya, hijabin nan naki biya biya har ƙasa yake sharewa, ashe iskanci kike." Sama'ila, ta kira sunan Abba cikin tsawa da kakkausan murya tana share hawaye da bayan zaninta ta ce, "Sama'ila, na rantse da girman Allah ko tun jiya da Hamida ta dawo ta ƙi bari na shiga ɗakinta na sa ta a idanuna. Bayan magariba yarinyar nan ta shigo gidan nan, yarinyar nan da kullum ƙofar ta a buɗe yake kwana, wallahi tana shigowa jiya ta garkame ƙofa da sakata. Ban samu damar shiga na ganta ba, ban samu ganinta ba. Ina ta jin motsi a ɗakinta har da ihu da su ɓamɓarama kamar ana kokuwa." Ta sake goge hawaye tana kallon Hamida da ke kuka sosai ta ce, "Babu yadda ban yi da Hamida ta buɗe ƙofa na duba ta ba, ta ƙi, bacci za ta yi. Nayi nayi ta fito ta zo ta ci abinci ta ɗauka ta ƙi, abincinta da ke falo, ashe tana da babban abinci a cikin ɗaki. Da asuba ma da na zo ƙin buɗe min ƙofar ta yi, duk da mun saba sallah da ita tare a ɗakina, ashe da kurto ta zo. Yanzu Hamida, har gida, har shashi na, har gidan mahaifinki zaki taho da namiji ki kawo shi shashi na a ɗaki na? Kin balaga? Kina jin kanki sa'ar uwarki, gashi ke ma kin tasa ko? Abinda uwarki take da shi kina da shi, abinda uwarki ta sani kin sani. To bara ki ji in faɗa miki dukanku." Ta yi magana tana gyara tsayuwanta, ta dawo gaban Abba ta tsaya ta nuna masa Hamida da yatsa ta ce, "Ni ce dai uwarka ko? Kuma ni ke da iko da kai, ni ce kuma uwar mai gidan. Sannan ni dai ban taɓa iskanci ba lokacin da na auri ubanka. Ubanka ma bai taɓa iskanci ba, sannan kai ma baka taɓa ba, don haka ba zan taɓa yadda da ‘yar iska a matsayin jikata ba wallahi.
Dama tun ba yau ba na sha ce maka Hamida ba jini na bace, don komai nata na daban ne a gidan nan, kamar ba jininka ba. Tunda ta fara magana, mama ta kafe ta da ido, hararanta kaka ta yi ta ce, "Kin san me nake faɗi ai? So don haka Ismaila, dole za ka zaɓa, ko ni ko ‘yarka Hamida. Ko Hamida ta tattara ta bar gidan nan, gidana ga uwarta nan ta faɗa maka waye mahaifin Hamida, ko kuma ni in tattara in bar maka gida ta je can ta sami mahaifinta. Daga yau ita ba ‘yarka ba ce, don ba ta ɗauko komai naka ba, da uwarta take kama, kamar ta yi kaki ta tofar. Na jima ina faɗa maka Hamida ba ‘yarka ba ce." Wani irin rintsa ido Faruk ya, zuciyar shi na ta farfasa domin sosai ya ga haukan kaka ya tashi, ta fara maganganun banza. A hankali Abba cikin kwantar da murya ya ce, "Umma, ki bari an za ka yi min shiru ko kuma menene?" "Ka min shiru na ce, mara mutunci, ruɓaɓɓen yaro kawai. To ba zan bari ka zamo zanin ɗaurawar mace ba." Kaka ne ta daka mai tsawa tare da cewa, "Tunda ba za ka iya korar ta ba, ni zan kore ta. Ga uban da ya isa ya dawo da ita gidan nan, na rantse da Allah sai na tsine masa." Ta kalli Hamida da ke kuka sosai a tsugunne ta ce, "Ki ɗauki kwarton ki, gashi nan ya tasa ki a gaba yana kallo yana kuka kamar sabon maye. Ki tashi ki bar gidan nan, yar iska karuwa. Wato har ce mai kika yi ya dinga abu kamar dolo ko? Wato ke ga ki ma kira mai kama da uwarta. To ki ɗauki kwarton ki ki bar gidan nan kafin na bar Faruku na bashi dama ya kai shi lahira." Kaka ce ta daka mata tsawa, "Da ki tashi ki bar gidan nan ne ko mai?" Cikin fushi Faruk ya ce, "Ina za ta je ne kaka? Wannan ba daidai ba ne. Ga wadda ya biyo ta, ba za ku ce komai a kan shi ba, kuna cewa ta bar gidan mahaifinta. To ina kike so ta je? Kun ki tsayuwa ku saurari yarinyar nan, ina kuke so ta je? Gidan uwarka za ta je." Kai tsaye kaka ta bashi amsa cikin tsananin fushi da ɓacin rai ta ce, "Na ce gidan uwarka za ta. Idan ka ƙara magana a wajen nan sai na maka shegen rashin mutunci da duka, na rantse. Sama'ila, ka kama Faruku ka mishi magana, tunda yana ganin ya girma ya maida nisa a arshe. Zan nuna maka na isa da kowa a gidan nan don ubanka." Ta kalli Hamida tare da cewa, "Za ki tashi ki bar gidan nan ne ko yaya? Idan har bata bar gidan nan ba, to ni zan bar gidan nan ko na faɗa rijiyar nan. Na rantse da Allah duk uban da ya ciran zan tsine shi. Kin tashi ne Hamida ko kuma me?" Kuka take ta kasa magana kan kanta. Kaka ta yau tana kuka wai ta yau, hakan yasa ta tashi da gudu ta yi jikin mama tana kuka tana haki haki. Da ƙyar mama ta ce, "Shi yasa kika taho da mutum har gida?" "Mama, ban san da haka ba, shi ya biyo ni, mahaukaci ne, shi ne shi ya taimake ni." Wani irin ingiza ta kaka ta har sai da ta bugu da su Zainab ta fice daga ɗakin ta faɗi a ƙasa tim. Da sauri Adil ya tashi yana kuka ya bangaje kaka wadda saura kiris ta faɗi ta bugu da ƙofa. Ya fito ya ɗaga Hamida yana kuka shi ma, yayin da ya sa hannu yana share mata hawaye tare da cewa, "Stop crying, I will call the police to come and arrest them. They are beating you, they are very wicked people." Hannunta ya kalla inda ta kuje yana jini, ya riƙe hannunta da sauri yana zaro manyan idanun shi, inda ya kai hannun shi hannunta bakin shi yana hurawa haɗi da lashe mata jinin ɗin. Kuka yake sosai kamar yadda take sosai tana kallon shi yadda duk hankalin shi ya tashi, a ruɗe yake, inda ya cire hannun daga bakin shi yana hura mata iska a hankali. Cikin tsananin fushi kaka ta ce, "Kana dai gani ko Ismaila? Hamida ta dawo karuwa. Ku tashi ku fice min daga gida." Ɗaukar tsintsiyar kwakwan da ke gaban ɗakin Hamida ta yi ta kansu. Da sauri Adil ya sake hannunta, ya ja hannunta ya sa ya ɓoye ta a jikin shi ya mata rumfa. Kuka sosai take, kaka kuwa sai dukan shi take. "Stop beating my wife, stop, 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 mugu, mugu kawai." Rufe shi da duka kaka ta yi da tsintsiyar da ke hannunta, tana yi tana nishi da haki. Shi kuwa yana ihu yana tare Hamida. Hamida ita ɗin ma kuka take yadda kaka ke dukan shi, yana kuka yana tare ta, har zuciyanta take ji. Cikin fushi sosai kaka ta sake Ɗan ragowar tsintsiyan da ya rage a hannunta, domin duk ya katse a jikin shi, ta ce, "Ku bar mini gidana, ku tashi, ku bar mini gidana, ku bar mini gidana." Kaka ta hankaɗa shi, da ƙyar ya miƙe tsaye yana riƙe da Hamida. Har a lokacin yana kuka, ba a taɓa dukan shi haka a duniyan nan ba. Yayin da kaka ta wani irin tura ƙeyar shi tana dukan bayan shi, ta raka su da duka har bakin gate suka fice daga gida. Bin su da kallo mutanen unguwa da suke waje suka yi saboda yadda kaka ke dukan su, inda ta juya ta koma cikin gida ta rufe gate, inda ta ciro wani ƙaramin makulli daga lalitar ta ta kulle gate. Tana masifa tana haki, ta ce, "Ga wadda zai fita daga gidan nan yau." Ta ja kujera ta zauna a bakin gate, inda take karkaɗa kafa tana ƙoƙarin ballo namijin goron da ta ciro daga lalitar ta. Ta fashe da kuka, ta nuna kanta ta ce, "Hamida, Hamida, Hamida." Ta yi kwafa ta ce, "Kin ma kanki, kin ma uwarki, uwarki kika ce wa mutunci, ba ni ba." A hankali ta zane jikinta daga nashi cikin kuka, ta warware ɗan kwalin da yake kanta, mai girma ne sosai, ta yafa a jikinta. Hannunta ya riƙe yana kallonta yadda yake kallon hannunta, yana goge hawayen da yake ya ƙi denawa, ya ce, "You are hot, you are blinding, those people are wicked." A hankali ta share idanunta ta kalli yadda yake kuka sosai, gashi sai kallon su ake. A hankali cike da jarumta ta ce, "Stop crying and fine." Kallon ta yayi da jajayen idanun shi, wadda shi din ita ma shi take kallo. A sanye limshe ido kawai ya hawaye suka sake zubawa, ce, "I will tell mommy and beat, sai sun rama miki." Ya sake kai hannun shi kan idanun shi yana kuka sosai. Murmushi ta tana jin wani irin yanayi na tausayin shi na ƙara rufe ta. "Stop crying, people are looking at you, let's go." Gyaɗa mata kai yayi a hankali, yawu na zubowa. Wani irin tausayi ya bata, ga wuyan shi da kafar shi duk shatin tsintsiya. A hankali ta sa bakin gyalenta ta setin bakin shi ta share mai yawun bakin shi. Limshe ido yayi, hawaye suka zubo mai. A sanye ta zare dan kwalin daga wuyan shi ta ce, "I said you should stop crying." Gyaɗa mata kai yayi, inda ya buɗe idanu cike da ƙwalla ya ɗora su kanta. Da sauri ta ɗauke kai saboda yadda ta ji idanun shi sun sa gabanta na faɗuwa, inda ta ɗaga ƙafa za ta yi kawai ya riƙo hannunta gam. Da sauri ta juya ta kalle shi, suka haɗa ido. Ya sake mata wani irin kuka mai tsumare. Da sauri ta ce, "Menene? Why are you crying?" Kallon ta ya cikin kuka sosai, kanshi da ƙirjin shi zafi suke, bai san me yake ji ba, ya kasa magana. Ya matso kusa da shi, ta matso kusa da shi ta ce, "Menene? Tell me." Ya kafe ta da ido yana kuka ba tare da ya magana ba. Cike da damuwa, idanunta da suka ciko da ƙwalla sosai, ta ce, "Tell me, Adil, menene?" A hankali yana kallonta, idanun shi sun yi ja. Ya ƙara kallonta, hawaye yana zuba, ce, "I love you, Hamida, I love you, my wife." Ko motsi ta kasa jin abin da yake faɗa mata, sai kallon shi da take. A hankali ya kama hannunta yana kuka, limshe mata ido kawai ya gwanin ban sha'awa, ya ce, "I love you, Hamida, and I will marry you just like mommy and Abi, right?" Shiru ta yi, ta kasa magana, jikinta ya yi sanyi tun daga yatsar kafarta. Limshe ido ta yi ta buɗe, inda ya sake limshe nashi, shi ma ya buɗe ya kalle ta a raunane kafin ya yi mata wani irin kuka. Ta tsani ta ga yana kuka, kukan shi yana ƙara sake mata rai. Da sauri ta gyaɗa mai kai ta ce, "Yes." Wani irin ware mata manyan idanun shi ya ce, "Yes, Hamida, my wife, she will marry me like Abi and mommy and mamina." Ya yi magana yana mata fari da ido yana juyawa. Tsayuwa ta yi tana kallon shi kawai, ta ji wani irin tausayin shi. To wai shi mutumin nan kan da yake da lafiya, to me ya dawo da shi haka? Me ya mai da shi haka? Hannunta ta ji ya fisgo, ya ce, "Let's go, ba za mu koma that mugun house ɗin nan ba." A hankali ta karɓe hannunta daga rikon da ya mata, suka ci gaba da tafiya. Bata ma san inda za su je ba, ko naira bata da shi. Tafiya kawai suke, yana ta mata surutu, yana ƙirga hannun shi, yana nuna mata, yana murmushi. Sosai yake farin ciki yana murna saboda ta ce mai yes. Sai tsalle kawai yake akan hanya yana kallon fuskarta. Duk inda suka zo wucewa wurin bishiyan fulawa sai ya tsaya ya tsinko ya bata. Karɓa take tana murmushi. Matsalar da take ciki ya wuce tunanin shi. Gidan da ta fito da suka ɓoye jiya, nan ta ja shi suka tafi suka sake zama.
Yana tsalle-tsalle. Pure water da ta gani a wurin ne ta ɗauka da sauri ta buɗe ta yi alwala. Adil da ke tsaye shi ma ya zo da sauri ya tsuguna yana kallon ta, sai fuskanta yake kallo. Ya turo mata baki ya ce, "Me too, zan yi alwala." Zaro ido ta yi ganin saura kaɗan ruwan ma ya ƙare. Miƙa mishi ta yi, da sauri ya karɓa yana murmushi ya ce, "Thank you, my wife." Ya faɗa yana nuna kanshi tare da wani irin jin daɗi haɗi da limshe idanu. Dimple ɗin shi suka lotsa. Tashi ta yi da sauri, ba ta son ta riƙa kallon shi idan yana mata irin waɗannan abubuwa. Wani irin kyau da mugun ƙwarjini yake mata ba na wasa ba. Ƙarisawa filin ɗakin ta ta gyara ƙasa a wajen da hannunta, sannan ta shimfiɗa ɗan kwalin nan, wai ta yafa ɗan kwalin nan a jikinta, kasancewar babu hijabi, ta lulluɓu da shi ta yi kabbaran sallah. A lokacin ne ta ji zuciyarta ya rage mata nauyi da raɗaɗi da ƙuncin da take ciki na azaba. Ya yi yau kamar an kawar da damuwa a zuciyarta. Ta yi idar da sallah, ta yi addu'o'i ba kaɗan ba haka, da burin kawai Allah da ya sa ‘yan uwanta su gane, yayin da kuma tana fata ‘yan uwan shi su zo ya tafi gida, sai ita ma ta tafi gidan Anti Lami, yayar mama. Zuwa ya shi ma ya tsaya a gefenta yana ya fara sallah. Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da addu'o'in da take. Jinginar da bayanta ta yi da bango inda ta ɗora kanta akan gwiwanta, ta yi shiru, idanuwanta cike da ƙwalla. Alamun mutum da ta ji a kanta ne yasa ta ɗago a hankali. Ido ta yi da Adil wadda ya leko da kanshi yana wani irin kallon ta. Ganin yadda hawaye cika idonta ne yasa ya damu. Ya zauna a gefenta, ya ɗora hannun shi kan kafaɗarta, ya ɗago kanta daga kafaɗunta da ƙarfi. Kallon shi ta shi ma kallon ta yake, ɗaure fuska sosai a kumbure ya ce, "Why do you want to cry?" Limshe idanu ta yi tana ƙoƙarin ture hannun shi daga kafaɗarta, ta kasa saboda yadda ya riƙe ta. Jiya kamar kanshi ya ɗauki zafi, da sauri ya faɗo jikinta ya kai fuskar shi setin nata. A ruɗe ta buɗe idanu gab da zubar da ƙwalla ta ce, "Adil, ka daina, ka daina, stop, ka sake ni." Maƙe mata kafaɗa ya kai hannun shi ya ɗora kan saman kafaɗunta. Idanunta ya leƙa kamar mai son ganin wani abu. Muryar shi can ƙasa yake cewa, "You want to cry?" Girgiza mai kai ta yi, zuciyarta na mata rawa ta sosai, ta ce, "No, no, I'm not crying, I'm not crying, ka gani?" Sai kuma ta sake kuka da ƙarfi saboda yadda zuciyarta ke zafi. Bata ma san ta yi kukan ba, kukan ne ya zo mata bisa rashin zato ko tsammani. Kaka ta kore ta daga gida, ba ta da inda za ta je ta zauna. Rudewa Adil ya yi sosai don ya tsani ya ga tana kuka, barin ma Hamida. Har ƙasan zuciyar shi yake ji. Rungumar ta yi wadda ya sa ta a jikin shi yana jijjiga ta. Muryar shi na rawa sosai ya ce, "Don't cry, don't cry. I will call the police for them. They will arrest them all. They beat you and injuring you. I will go to police station. Za a kama su. Stop crying, Hamida." Yadda yake maganganun da ba ganewa take ba, duk a ruɗe yake. Muryar shi na rawa sosai, yana jin wani irin yanayi kamar shi ma zai yi kuka. Ta yi shiru ta ture shi tana ƙoƙarin tashi daga jikin shi. Maƙe mata kafaɗa ya ƙara yana kallon idonta da suka yi ja suka kumbura. Hannun shi na rawa sosai ya kai kan fuskar ta yana share mata hawaye da ke kan fuskar ta haɗe da turo baki. Kamar zai fashe da kuka ya ce, "I will beat them for beating you. Stop crying, don't cry again, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi haɗi da haɗiye kukanta. Murmushi ta yi mai ta ce, "I'm fine, I'm okay." A hankali yake kallon idonta ba tare da wani damuwa ba, yana kallon fuskar ta ce, "Are you sure?" Gyaɗa mai kai ta yi, ta kasa magana, kirjinta na bugu saboda wani kallon da yake mata wadda ya bambanta da na koyaushe. Da sauri ta rintsa idon ta gam ta fara ƙoƙarin fita daga jikin shi. Ya ƙara riƙe ta ne tare da yin shiru. Kirjin shi na bugu, shi kanshi bai san abin da yake ji ba. Yana so ya cire mata damuwan da take ciki. Ganin ko motsin kirki ta kasa ya sa ta daina. Hakan ya sa ya bata dama in ta yi shiru. Gabanta na faɗuwa, tana sauraron yadda jikin shi ke wani irin ɗaukan zafi. Bugun zuciyar shi na ƙaruwa da ƙarfi, fas fas fas. Wannan kenan. A ɗaya gefe kuwa, kafin na rufe wannan babi, mami, mami, mamina da ƙyar ta iya buɗe idanunta da suka mata nauyi saboda tsabagen kukan da ta sha, inda ta kalli Abid wadda ya rame duk ya zama wani irin yanayi, hannun shi riƙe da kofin tea, yana kallon mahaifiyar nashi da ke kwance kan gado a lulluɓe da bargo. Tamkar zai yi kuka ya ce, "Mami, please, ki tashi ki sha tea, kin ji, mamina?"
Please, sweet mom. Girgiza kai ta yi, muryar ta na rawa, ta ce, "Ba zan iya sha ba, ban san ina Adil ɗina yake ba, ya samu abinci ya ci ko bai ci ba. I'm sure my baby is hungry yanzu haka. Ban san wani hali Adil na yake ciki ba, ta yaya zan iya cin abinci ban san wani hali my poor innocent boy yake ba?" Hannunta Abid ya kamo ya riƙe zai yi magana babba da suka shigo ɗakin ya ma fi kowa damuwa, da sandan shi yake dogara, cike da masifa ce, "Zaki tashi karɓa ki sha ne ko kuma menene? Iskancin banza, kashe kanki zaki tunda yaro ya bata babu abin da kika sa a bakin salati. Ki tashi ki karɓi abin shayin nan ki sha kafin na yi mugun saba miki, sha sha sha." Cikin kwantar da murya Suleiman ya ce, "Ya isa baba, mu je ka huta, kai ma baka jin daɗi. Yanzu ni da Abdullahi za mu koma police station ɗin da Hussein." Wayar Abid ne ya yi ringing, ya ciro wayar daga aljihun shi ya kalli screen, ya ɗaga kai ya kalli Abi da ke kusa da su. Su babba ya ce, "Inspector ne." Da sauri ya yunkura ya tashi zaune, tana jin wani masifaffen ciwon kai, ta duk da ɗauka mana hala an ga Adil ne. Da sauri ya picking na call ɗin, ya kai wayar kunnen shi ta ɗaya ɓangaren. Inspector ya ce, "Yallaɓai." Da sauri mami da jikinta ke bari, "Sa wayar na a speaker, my son." Zare wayar yayi daga kunnen shi ya sa ta speaker, ya ce, "Ina sauraron ka, inspector, kace me?" "Yallaɓai, jami'an tsaron da muka baza a kowane lungu da sako sun ba mu information da safen nan wanda ya samu na buƙatar ku zo ku yi confirming ko shine." Da sauri mami ta fisge waya daga hannun Abid saboda tsabagen yadda jikinta ke bari, ta ce, "Inspector, an ga ɗana?" A nitse inspector ya ce, "Abin da yasa nake neman ku kenan, akwai wani wadda muka gani, amma gaskiya ga dukkan alamu ba kidnapping ɗin shi akai ba kamar yadda muke zargi, da wata mace muka gan shi, suna nan a under wani gida hakan na wadda ba a gama ba, wani building ɗin da ba a gama ba a wata sabuwar unguwa. Na zuba jami'an tsaro a unguwan sosai ta yadda ba za su je ko ina ba sai kun zo in kun tantance shi ne. Hotunan da kuka bamu sun dai kusa su yi ɗaya, don gaskiya wannan ɗin yayi datti sosai, yayi buɗu-buɗu kamar wani mahaukaci, ko takalmi babu a ƙafar shi. Kawai dai na ga kamanninsa ne da na hoton da kuka bamu da kuma kamanninsa da saurayin da ya kawo case ɗin a ofis, hakan yasa na ce bari mu kira." Da sauri mami ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, "Ina ne wurin ɗin? Zan turo muku adireshin yanzu." Ya katse wayar. Saukowar mami daga gado kenan, ta yi low za ta faɗi saboda rashin ƙarfi, babu abinci tun jiya. Da sauri Abid ya riƙe ta, babba ya ce, "Ki zauna a gida, bara mu je." Ta fashe da kuka ta ce, "Baba, don Allah zan je." Share hawayenta Abid ya ɗauki mayafinta ya fa mata, "Mu je grandfather, mu je da ita." Fita dukansu suka yi ana riƙe da ita, big mom tana tallafe da ita kansu shiga mota. Inspector ya turo musu adireshin na location nan, suka shiga manya-manyan jifa-jifan su guda uku suka je suka bar wurin ɗin. Tafiyar minti 25 ne ya kai su anguwan. Parking suka yi a gaban junction ɗin unguwan. Inspector da sauran yaran shi suka fito daga inda suke ɓoye, suka fito daga mota suka biyo. Inspector ya ƙaraso da su ya ce, "Mu je." Yadda yake wani shishigewa jikinta da numfashin da yake da sauri-sauri ya sa ta ture shi ta ce, "Stop." Ya ƙara shiga jikinta, idanun shi da suka yi ja sun kankance tamkar zai kuka, ce, "I'm sleeping." Matsawa gefe ta da sauri ta ce, "To sleep, ga fili na." Maƙe mata kafaɗa ya, hawaye yana zuba daga idon shi, ce, "I want to sleep on your body." Ya yi magana yana ƙara matsawa kusa da ita, baki ɗaya idanun shi sun canza kala. Ta miƙe tsaye a tsorace ganin yadda ya canza. Gadangare ne an ta gani a bango, ta matsa baya ta ce, "Wayyo, lizard." Kallon bangon ya kafin ya fisgo riganta ta baya, juyo da ita da sauri ta kalli tana nuna mai kadangaren ta ce, "Come, come, let's play." Wai ya ce mata, "Come, let's play with lizard." Kadangaren babba ne sosai, ko tashi tsaye tsaye shi ma yayi ba tare da ya sake rigan nan nata ba, ya kalli kadangaren sannan ya kalle ta. Yadda ya ga tana kallon kadangaren tana ja baya ne alamun tsoro, kadangaren ne ya tsorata ta. Ya zura da ƙarfi ya ce, "Lizard, cat ha, cat ha." Ihu ta yi sosai ta yi bayan shi da gudu. Ya yi dariya yana clapping na hannun shi tare da cewa, "Hamida, my wife is afraid of lizard." Kamar daga sama idanun shi ya sarƙe da na mami wadda ta kunno kai cikin ɗakin. Muna nan cikin littafin In Bani kashi na 10. Maman Abdulshukur marubuciya, ɗaukar nauyi Hajiya Samira. Ware manyan idanun shi yayi yana wani irin murmushi tare da cewa, "Mami." Daidai lokacin da sauran mutane suka iso suka yi turus ganin yana tsaye yana kallon mami da suka ƙariso wajen. Dan duhun da ta gani ne sun yi blocking Ya tsaya da yake da rana. Shigowar ƙofar ya sa a hankali ta leƙo da kanta daga bayan shi. Mutanen da ta gani ne yasa ta yi saurin mai da kanta bayan shi, ta ɓoye ta laɓe. Sake zaro ido Adil ya yi sosai, ya kalli Abid da ya shiru yana kallon shi kamar yadda kowa na ɗakin ke kallo, yadda ya mugun butu-butu, wandon jikin shi kamar an kwaɓa ƙasa a kai, kafan nan nashi babu ko takalmi, jikin shi busu-busu, shimin da ke jikin shi ta yi datti, idanun shi ya yi suntum-suntum, ga wani irin alamun ya ci kuka. Fashewa da wani irin kuka mami ta yi, ta shigo ɗakin da sauri, ta yo kan shi ta ce, "Adil, my baby." Buɗe wa mami hannu ya yana wani irin jumping, yana murna kamar ɗan yaro. "Oyoyo mami, oyoyo mami, oyomo, oyoyo mami na." Tana ƙarisowa gaban shi, wani irin faɗowa jikinta ya kankame ta, yana tsalle da dafa kafaɗarta. A hakan ɗin kuwa da haka da yana bayyanar da Hamida da ke laɓe a bayan shi da sunnar da kai ƙasa. Ta ma rasa mai za ta yi, har wani toshe, har wani soshe-soshe take. Kallon ta mami ta yi da kowa na wurin ɗin, barin ma Abid da ya ji numfashin shi ya tsaya ta. Cikin wani irin murya ya ce, "Amatullah." Da sauri ta ɗago kai ta kalli direction ɗin da aka kira sunanta daidai lokacin da Adil ya sake mami, ya juyo da murna ya ce, "Mami, look at, look at Hamida, my wife, my wife." Kallon Abid Hamida ta yi, sai kuma ta kalli Adil wadda ya yi magana yanzu. Wani irin mugun faɗuwa gaban ta yi ba na wasa ba, saboda babu bambanci a yanzu dai. Bambancin da ta gani a jikinsu shine ɗaya yana nan tsab, ɗaya kuma ya yi busu-busu. Shadda ce gizna a jikin shi da hula tangaram. Shaddar jikin shi har wani kyalli yake yana walƙiya, sai kuma ɗayan wadda yake a nan yana nan da singileti da dogon wando, kamannin su ɗaya tsaf. Kana kallon sauran manyan mazan da suke ɗakin da tsohon da ke tsaye da gilas yana riƙe da sanda. Ta sake sanar da kai tana haɗa hannayenta da ke wani irin bari bari, tana murzawa da sauri, tana numfashi sama sama. Sakin mami Adil ya je da gudu ya faɗa jikin Abid ba tare da ya lura da yanayin da yake ciki bai ja hannun shi ya ce, "Come, come and talk to my wife Hamida Bit." Ya ja hannun shi ya kawo shi gaban Hamida da kanta ke ƙasa har lokacin tana murza hannuwanta, ya ce, "Bit, see my Hamida." Ya saki Bit da sauri, ya juya da sauri ya kalli mami wadda ke bin shi da kallo kamar za ta haɗiye shi don so, ya ce, "Mami, see my Hamida, my wife." Da gudu ya yi wurin babba ya faɗa jikin shi yana murmushi. Tsohon nan ma murmushi ya shafi kanshi ya ce, "Hassan." Da sauri ya ɗago kanshi yana turo baki a shagwabe ce, "Am Adil grandfather, not Hassan." Sake buɗe manyan idanun shi ya kama hannun babba ya ce, "Zo ka ga Hamida na." Babba da sauri ya kawo grandfather wajen, sannan ya koma ya yana tsalle yana kallon Abi ɗin shi da idanun shi suka yi jajiri, yana masa wani murmushi kafin kaman zai cinye shi don so, ya ce, "Abi, come and see my Hamida." Ya ja hannun Abi ya kai shi wurin kafin ya koma ya sake kwaso duk uncle ɗin shi, sai da ya kai su gaban Hamida ya tsaya shi ma kusa da Abid. Abid, Abi, Abi, Abid. Yana kallon Hamida wadda sun tsaya suna kallon ta, babu wadda ya magana daga cikinsu. Ya murmushi ya ce, "Bit, you see my Hamida? She is my Hamida." Wani irin murza hannuwanta Hamida ta yi take jikinta yana rawa. Murmushi mami ta yi ta ce, "Baiwar Allah, a ina kika ga Adil?" A hankali ta ɗago kanta ta kalle su. Wani irin jiri ta fara gani yadda duk suke kallon ta, bakinta na rawa, tana nishi sama sama ta ce, "Ina, ina, ina." Bata iya ƙarisawa ba. Ina wunin da take son faɗa ta yi baya ta faɗi a sume. Ɗan kwalinta da ta lulluɓu da shi ta yi sauri ta yi ya zame ƙasa. A ruɗe Abid ya miƙa hannu zai taro ta, ya ce, "Amatullah." A ruɗe Adil ya miƙa hannu zai taro ta shi ma tare da cewa, "Mai Hamida." Da sauri Abid ya taro ta. Adil ya tsugunna ya dafa kafar Abid yana kallon ta, ya sa kuka yana kallon fuskar ta tare da cewa, "What happened to Abid?" Ɗago ta ɗago kai Abid ya yi da sauri ya ce, "Mu tafi da ita gida, mami." Da sauri Abi ya ce, "Mun santa ne da za mu kwashe ta mu tafi da ita gida?" Make mata kafaɗa Adil, make musu kafaɗa Adil yana goge ƙwallon da ya zubo. Hakan ya sa babba ya ce, "Mu je a kira likita ya duba ta, ko ma menene, ga Adil nan ya saba da ita, daga gani ita ce ta taimake shi. Mu je ko mu je." Adil zuwa wurin shi Adil yayi yana waigen Hamida da Abid ya daga Babba ya riƙe mai hannu da suka suntuma duka suka fice daga wajen, sai da suka sallami inspector sannan suka shige mota suka yi gida. Haɗaɗɗen ɗaki ne Abid aka shimfiɗar da ɗakin Abid aka shimfiɗar da ita akan makeken gadon da ke ɗakin, yana kallon fuskarta. Tsugunnawa ya a gefen gadon yana kallon ta, idanun shi yayi jajir. A hankali ya ce, "Abid." Juyo da kanshi ya kalli Adil da ke kallon ta yana leƙa fuskarta a nitse. Idanun shi ya limshe idanun shi da ƙarfi, yana jin wani ciwo a ran shi sosai. Daidai lokacin da mami ta shigo ɗakin, ta ƙarisa gaban gadon ta zauna saitin kafafun Hamida tana kallon fuskar ta ce, "Ga doctor nan zai duba ta, baba ne ya kira shi. Abid, stay with her, kar ka tashi babu kowa." Ta kalli Adil da ke wani irin kallon ta, ta miƙa mai hannu tana murmushi ta ce, "Come Adil, mu je kai wanka ka canza kayan nan, kai ma doctor ya duba ka idan in ya zo duba friend ɗinka." Wannan takaitacce kenan, duka duka nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma tare suke da yardan Allah.